Sallallahu alaihi wasallam. San annabi arziki ne, gaba da shi asara ne, ambatan sunansa kuma ibada ne. Sallallahu alaihi wasallam. Zikrul anbiya'i min al ibada wa zikrul awliya'i kaffara. Ambatan sunan annaba ibada ne, ambatan sunan waliyai yana kankare zunubi. San manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin cikar sharuɗan imani. La imana liman la mahabbata lahu. Babu imani ga mutumin da babu soyayyar annabi a zuciyarsa. Ya zo a hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Ɗayan ku ba zai zama mumini ba har sai na kasance ni ne mafi soyuwa a gare shi daga 'ya'yansa da iyayensa da mutane gabaki ɗaya. Sai na Umar ibn Khattabi ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa nafsi allati bayna jambayya. Wallahi ya Rasulullahi, na fi son ka fiye da kowa da komai sai dai raina da ke tsakanin haƙarƙarina. Sai manzo Allah ce masa lan yu'mina ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi allati bayna jambayhi. Umaru, har abada ɗayan ku ba zai zama mumini ba har sai na zama ni ne mafi soyuwa a gare shi daga ran da ke tsakanin haƙarƙarinsa. Sai na Umaru ya ce wallazi anzala alayka alkitaba bil haqq la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in hatta nafsi allati bayna jambayya. Na rantse da wanda ya aiko ka da littafi, wanda ya saukar maka da littafi da gaskiya, wallahi na fi son ka fiye da kowa da komai har raina da ke tsakanin haƙarƙarina. Sai manzo Allah ce masa al'ana ya Umar. Umaru, to yanzu ne fa imanin ka ya zama cikakke. Shine shi Ibrahim radiyallahu anhu ke cewa takhalla anil imani man laysa sadiqan ala hubbihi min kulli gadin wara'ihi kazamu usru shay'an siwahu law annahu hushashatu nafsil mar'i bayna jawanihi fa hubbu rasulillahi zainun wa mafkharun wa amnun wa imanun wa babul masalih. Yace duk mutumin da bai da gaskiya a cikin san annabi to sun yi hannun riga shi da imani, sun yi hannun riga, sun ban kwana. Sawa'un kuma duk ɗaya ne, mutumin ya zo tun zamanin annabin ne ko zamanin mai ya zo. Ya ce kai ba maganan wai ka zaɓo na abu ba ma rashin gaskiya ba. Ya ce ko da za ka zaɓi numfashinka na ƙarshe akan annabi, numfashinka na ƙarshe ka ce ka fi son wannan numfashin, to munafiki ne kai. Ya ce san annabi kwalliya ne, san annabi abin alfahari ne, san annabi aminci ne, san annabi imani ne, san annabi shine ƙofar daidaitawa da Allah ga mutumin da suka ɓata. In ka ɓata da Allah, to in za a shirya ta ƙofar san annabi ake bi sai a shirya. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan a hadisi manzo Allah yana faɗi yana cewa salasun man kunna fihi wajada halawatal iman an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah wa an yakraha an ya'uda fil kufri kama yakraha an yuqzafa fil nar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗabi'u uku wanda ya ɗanɗana su, wanda ya same su, hakika ya samu daɗin imani. Na farko, Allah da manzansa su zama su kafi so fiye da kowa da komai. Na biyu, duk mutumin da zaka so shi, ka so shi dan Allah ba dan wani abu ba. Na uku, ka ki komawa cikin kafirci kamar yadda kake kin a jefa ka cikin wuta. Shine an yakra wa an yakra an ya'uda fil kufri kama yakrahu an yuqzafa fil nari. Kamar yadda kake kin a jefa ka a wuta, to ka ringa kin koma cikin kafirci haka. Wannan hadisi shine shi Ibrahim radiyallahu anhu ya masa baiti uku. Ala za darajna dahara la malama fa kulluna alaihi ikhtiyarun kaifa yanhu wa yazhabu. Ala fashhadu anni uhibbu Muhammadan wa abgadu kufranin kanarin talahabu ahabbu ilayya min walidi wa walidi wa nafsi wa ahli Bal hamali sayusabu uhibbu li zati llahi haqqan wa innani halali imani wa nahji muhazzabu. Shehu radiyallahu anhu, an tambayi Sayyidina Ali, aka ce masa: kaifa kana hubbukum li rasulillah? Wai Aliyu, yaya san ku da annabi yake? Yana kishin gida, sai tashi ya gyara zama, ya ce: kana wallahi ahabba ilaina min amwalina wa aba'ina wa ummahatina wa min al-ma'il baridi ala zaman. Wallahi mun fi son annabi fiye da dukiyarmu, mun fi son annabi fiye da 'ya'yanmu, mun fi son annabi fiye da iyayenmu maza, mun fi son annabi fiye da iyayenmu mata, mun fi son annabi fiye da ruwan sanyi ga mai jin kishi. Wata rana wani mutum ya zo gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Anas ibn Malik ya rawaita hadisin, ya zo ya ce: manzo Allah, mata sa'a, yaushe ne tashin alkiyama, yaushe za a yi tashin alkiyama? Sai annabi ya ce: ma a adattala, kai da kake tambayar kiyama, me ka tanada wa kiyama? Sai ya ce: ma a adattu laha min kasiri salatin wala siyamin wala sadaqatin, walakinni uhibbu Allah wa rasula. Ya ce: wallahi ban tanada wa kiyama yawan sallah ba, ko yawan azumi, ko yawan sadaka ba, sai dai cewa ni ina son Allah da manzansa. Sai annabi ya ce masa: anta ma'a man ahabbta, kai kana tare da wanda kake so. Sannan a wata riwaya wani mutum ya zo wurin manzo Allah ya kura mar ido, yana ta kallo, ko kiftawa baya yi, kallon annabi ke, kallon annabi ke. Sai annabi ya juyo dube shi, sai ce: ma baluka ya rajul, malam, me ya same ka ne ka kura min ido ko kiftawa ba kai? Sai ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam: bi abi anta wa ummi atamatta'u min an-nazar ilayk, fa idza kana yawm al-qiyamah rafa'aka Allah fil jannati ma'a an-nabiyyin, wa in dakhaltu la araka. Ya ce: ya Rasulullahi, uwata da ubana fansa gare ka, dan Allah banni in kalle ka, banni in kalle ka in more. Ba dole ba ne in shiga aljanna, in kuma ta kama zan shiga aljanna, to kai fa ba garau garau kake ba, aljannar annabawa kana gabanta fa, a ina za mu haɗu? Saboda ka dan Allah ƙyale ni in kalle ka in more. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce: man ahabbani kana ma'i fil janna, duk wanda iso ni to zai kasance tare da ni a aljanna. Wata rana wata mata daga cikin mutanen Madina, an yi yaƙi, lokacin da aka yi yaƙin Uhudu, a yaƙin Badar, an dawo yaƙin Badar, a yaƙin Badar aka kashe babanta da mijinta da ɗan uwanta. To in an dawo yaƙi mata suna fitowa, kowace za ta zo ta tari mijinta. Da ta fito sai wani sahabiya da ita sai ce: baiwar Allah, ina miki ta'aziyya, babanki yayi shahada. Sai ta ce: ni ba dan shi na fito ba. Ta gaba sai wani tare ta ce: baiwar Allah, ina miki ta'aziyya, mijinki yayi shahada. Ta ce: ni ba dan shi na fito ba. Da ta gaba wani ma tare ta ce: baiwar Allah, ina miki ta'aziyya, dan uwanki yayi shahada. Ta ce: wai me yasa kuke haka? Ma fa'ala rasul, wai ina manzon Allah? Ni dan shi na fito, ba dan babana ko mijina ko dan uwana ba. Sai suka ce mata: huwa kama tuhibbina, wallahi manzo Allah yana nan kamar yadda kike so. Sai ta ce: aruni, ku nuna min shi tukuna. Aka nuna, aka buɗe jama'a, aka nuna, tana yin ido biyu da annabi, sai ta ce: kullu musibatin ba'daka jalal, wallahi duk masifar da ta samu bawa in dai kana nan kankanuwa ce, na baka lafiya. Ta juya abinta, sallallahu alaihi wa alihi sallama. To wannan duka ana gwada maka cewa in za ka so annabi, ka so shi fiye da ubanka, fiye da uwarka, fiye da ɗanka, fiye da matarka, ke kuma fiye da mijinki, fiye da 'ya'yanki. An rawaito cewa Abdullahi dan Umar, Allah ya kara mar yadda, ya taɓa yin rashin lafiya, ciwon kafa, har kafar ta kumbura. Ko iska ce ta bi ta kan kafa sai ya ji zugi, ya rasa yadda zai. Sai aka ce masa: ka kira sunan abin da ka fi so da ƙarfi, za ka ji sauƙi. Wallahi da ya gyara zama ya ce: ya Muhammadu. Ba wai maganar wani ya ji sauƙi ba, yana sauke kai kawai sai ga kafar ta saki. Wallahi ba alamar ciwo, saboda ta zuciya ta gaskiya yake. Allah Tabaraka wa ta'ala da ya yi mu sai ya sa mana son kyau da son kyauta, sai ya raba biyu, ya sa son kyau a zuciyar maza, ya sa son kyauta a zuciyar mata.
Duk inda kaga namiji yana son kyau, duk inda kaga mace tana son kyauta. Namiji idan ya ga mace mai kyau, za a ga kafarsa tana rawa, zai bi ta. Wanda sai an riƙe shi ko an taimake shi, in ba haka ba zai bi ta. Da wani zai zo ce, wallahi baiwar Allah nan ka rabu da ita, ba mutum ya ce kai rabu da ita, kai ƙarya ne, kaji wannan baiwar Allah ce mutum ya kirki, ai da ganin da mun san mutum ya kirki. Ita kuma mace komin ilimin ta, komin natsuwarta, ta ga namiji mai kyauta, wallahi za ka ga hannunta yana rawa, za ta karɓa. Aran ma zai zo, ta ce ba ta so. Liman ya zo, ba ta so. Sharu ya zo, ana jika nan ne tana Allah ya ba mu albarkacin su. Wallahi malam, amma da wani shaki ya zo na zuke-zuke, sai kai kaga ta yadda. Kana bincika za ka iske miƙawa yake, cewa ke ungo ungo ungo. Dama hannunsa rawa yake da in sun ga mai ungo, karɓa kawai suke. Da baban zai zo ya ce mata kinga wannan mutumin mutumin banza ne, an gaya mana shaye-shaye ki, ta za ta yi wallahi baba sharri ake mai, mutumin da ma duk dare ma na fila raka 100 yake yi. Ba shi ne yake nafilan, kuɗaɗensa ne suke nafilfili. To shi ne Maulan Mushe Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu wa arda wa annabi amin yake cewa to tunda abin haka yake, ku maza kuna son kyau, ku kuma mata kuna son kyauta, to masoyana ku ɗunguma baki ɗaya ku tafi wurin Muhammadun Rasulullah. A nan kyau ya ƙare, a nan kyauta ta ƙare. Fa ihsanuhu wal husnu fihi tanaza'a wa subhana man ma sha alaihi qadiru. Kyan annabi sallallahu alaihi wasallam da kyautarsa suna jayayya da juna a cikin shi. Kyau yana cewa kyauta na fiki, kyauta tana cewa kyau na fika a cikin annabi. An rasa wanne ne ya fi, wai kyan annabi ne ya fi kyautar shi ko kyautar shi ce ta fi kyan shi? Sai shi ya ce to gaba ɗaya ku ɗunguma ku tafi wurin shi, saboda kyansa fa sahabbai duk wanda ka haɗu da shi abin da zai gaya ma daban da ɗan uwan shi. In ka haɗu da wannan ka ce masa da Allah sifli rasulillahi, sifanta min manzo Allah, sai ya ce maka ka annama siga min fidda. In ka gan shi za ka ɗauka daga azurfa aka halicce shi. In ka wuce ka haɗu da wani sahabi, da Allah sifanta min manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce maka kalkamar lailatul badr, kamar wata ko wane wata daren 14. In ka wuce ka haɗu da wani sahabi, sai ce ma ka anna shamsa tajri fi wajhihi, kai ka ce rana ta fuskarsa take wucewa. Kana haɗuwa da wani sahabi ka ce sifanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce maka ya bunayya law ra'aytahu la ra'aita shamsu dali'a. Ya kai ɗana, wallahi da ka ga annabi cewa za ka yi la ga rana ta fito. Abinda za ka faɗa kenan. Sai da Aisha Allah ya ƙara mai ta yadda ta ce na sha zira zaren allura a cikin ramin allura da hasken fuskan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babbansa Abu Talib yana masa kirari yana cewa wa abyadu yustasqal gamamu bi wajhihi simarul yatama ismatun lil aramili. Manzon Allah fari ne, ana shayar da ruwan sama daga hasken fuskarsa, shine gatan marayu mai taimakon gwagware, katangar gwagware mai taimakon su. Jabir mai Samura ya ce wata rana na fito da daddare, wata ya cika ya batse yana aman haske, ina mamakin irin haskensa. Can ba sai ga shugaba ya fito ba shi kuma daga gida, ya yafa izari ja, ya yafa mayafi ja, ya ci kwalliya asin da asin, ya haɗu. Yana fitowa sai na ga wata ya zama biyu, ɗaya a sama ɗaya a ƙasa. In na kalli sama sai in kalli ƙasa, in na kalli sama sai in kalli ƙasa. Kai ƙarshe falahu indi ahsanu min al-qamar. Wallahi da na haɗa lissafi sai da tabbatar cewa watan nan na ƙasan nan ya fi na saman haske. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk wani sahabi ya faɗa da baki, wanda bai faɗa da baki ba kuma ya faɗa da zuciya. Me suke cewa? Ma ra'aitu shay'an ahsana min rasulillah. Tun da nake ban taɓa ganin wani abu mai kyau ba wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To a ƙarshe shine Shehu Ibrahim radiyallahu anhu duka abin da suka faɗa ya tattare ya dunkule yake gaya mana: faqad kana khairul khalqi fakhman mufakhaman wa zu haibatin wal mashi fi taqallu.
فقد كان خير الخلق فخما مفخما وذو هيبة والماشي فيه تقلع.
لا إله إلا الله، الله الله، لا إله إلا الله، الله.
الله وأزهار لون عاد العين تزدري بعيني ما عند الخميلات ترتع.
لا إله إلا الله، الله الله، لا إله إلا الله، الله
الله. وأنجال عين أهدب الشفر واسع جبين رسول الله والخلق أوسع.
لا إله إلا الله، الله يا الله، لا إله إلا الله، الله
الله. أزج وأقنى وجوطها مدور ولحياته كثا وصدر موسع.
لا إله إلا الله، الله الله، لا إله إلا الله، الله
الله. ومنكبه عظيم به وعظامه ضخام ورفع القد طه المرفع.
لا إله إلا الله، الله الله، لا إله إلا الله، الله
الله. كذا عاضد أبل وأمل ذراعه مرحى براحة والأنوار تلمع.
لا إله إلا الله، الله الله، لا إله إلا الله، الله.
وسائل أطراف وغير مشذب، عظيم كراديس من الخلق أرفع. وأعظم تقي تابس وينجلي كهب غمام أو لك البرق يلمع. وهاماته عظمى لشعر ترجل، وخافض طرف ساكت فهو يخشع. وأحزانه موصولة بتفكر، وإن قال قال الفصل والحق أرجع. وينظر لهزا وهو للأرض غالبا، يسوق سحابا والملائكة تتبع. واجد رسول الله يشبه دمية إذا فرق الأشعار يبدو يلمع. وكاللؤلؤ المكنون والمسك عرقه، فمثل رسول الله لم يهن مجمع. وأحلام خلق الله عدل خلقه من الناس أسقى بل من الناس يشجع. ويخدم للأهلين يخصفون له، ويقطع لحما وهو للثوب يرقع.
حياء وهو يأتي لمن دعا ويغضب للمولى إلى الحق يرجع. ولم يتورع عن حلال ولا ولا، ولم تلفه في غالب الوقت ويركب أحيانا جوادا ومرة حمارا وحين الراجل يتقلع. كذلك في الملبوس والطيب فائه يجالس أقواما والأسوة ترفع. ويمضه أحيانا يولف مرة وما هاب مكا قط فالشأن يرفع. وما حقر المسكين يدعو جميعهم وبالله مولى الخلق والخلق أجمعوا. وأكرم مولى جل كرامة وخصصه من للخلائق ينفع. عليه صلاة الحق ما ذر شارق وغنت حمامات على الغصن تشجع. وما رد دم الدهر عن ساهة الذي يزخرف أمداها ويشدو ويشجع. وآل وأصحاب مدى قول شيق أبرق بدا نحو المرابع يلمع. أبرق بدا نحو المرابع يلمع، فهل من ران يلمع البرق يطمع.
Haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wanda suka shirya wannan mazauni, Allah ya saka musu da alkhairi. Shi asalin mai gidan Alhaji Shehu Goma, Allah ya kara masa rahama. Ita kuma Hajiya Ummi, ita walidar tamu, Allah ya kara mata lafiya, ya ja mana kwananta. Su kuma su Malam Bello da sauran mataimakansu, Allah ya saka musu da alkhairi. Alhaji Aminu Muhammad, Alhaji Tukur Muhammad, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya ƙara ɗaukaka su, ya ƙara taimaka musu a cikin wannan hidima mai girma, mai albarka. Duk wanda ya zo wannan mazauni yana da buƙata ta alkhairi, Allah ya biya masa bukatarsa. Wanda da damuwa a zuciyarsa, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yaye masa damuwarsa albarkar wannan mazauni. Halin da ƙasarmu Najeriya take ciki, Allah ya fi mu sani. Allah ya yaye mana damuwa, dukkan damuwa baki ɗaya, kunci da ake ciki da kame-kamen mutane da kashe-kashe, muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗauke mana wannan fitinu, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya wanzar mana da zaman lafiya da alkhairi mai yawa. Yan kasuwa su ci gaba da kasuwancinsu. Kasuwa, duk kasuwanci ya lalace, ya taɓarɓare yanzu a arewacin Najeriya. Al'amura gaba ɗaya sun canza. Muna roƙon Allah albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo mana da albarkar da muke da ita. Dama wasu dalilai ne suka kawar da ita, to Allah ya kawar da dalilin ya dawo mana da ita. Albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Yan kasuwa, Allah ya sa albarka cikin kasuwancinsu. Manoma, Allah ya sa albarka cikin gonakinsu. Makiyaya, Allah ya sa albarka cikin dabbobinsu. Masu neman ilimi, Allah ya ba su ilimi mai yawa mai amfani. Yan boko, duk sanda jarabawa ta zo musu, Allah ya sa su ci jarabawarsu. In sun ƙare, Allah ya ba su aikin yi. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Masu neman aure, Allah ya ba su abin da za su yi auren, kuma ya zaɓa musu mazajen matan aure na gari. Su ma matan, Allah ya zaɓa musu mazajen aure na gari. Zaurawa, Allah ya aurar da su. Waɗanda suke da auren babu haihuwa, Allah ya ba su. Waɗanda suka samu haihuwar kuma, Allah ya shirya 'ya'yan. Waɗanda suka yi auren ba zaman lafiya, Allah ya zaunar da su lafiya. Dukkan fitintunu muna roƙon Allah, Allah ya kaɗe mana su, ya yaye su, ya ɗauke su baki ɗaya. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. A ƙarshe, duk mutumin da ba za ka iya taimakonsa ba, kar ka cuce shi. Duk mutumin da ba za ka iya taimaka masa ba, to kar ka yadda ka cuce shi. Duk mutumin da ba za ka iya bashi abin hannunka ba, kar ka yadda ka ƙwace na hannun shi. Duk mutumin da ba za ka iya shiryar da shi ba, kar ka yadda ka batar da shi. Duk mutumin da ba za ka iya matsar da shi gaba ba, to kada ka janyo rigarsa baya. Duk mutumin da ba za ka yi masa hanyar da zai bi ya taimaki rayuwarsa ba, in ya wahala ya je ya samo hanya, kada ka je ka kewaya ka toshe. Duk mutumin da ba za ka iya sa hannu a aljihu ka ɗebo ka bashi ba, kar ka sa mar hannu a aljihu. Duk mutumin da ya faɗi ƙasa ba za ka iya ɗaga shi ba, to kada ka sa ƙafa ka taka shi, ka bar shi wani ya zo ya ɗaga shi. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, ajis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabiha lahu haqqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin, ya Rabbu, ya Haqqu, ya man la lahu diddu, farrij li ummati khairil khalqi gammahum wa la yanaluhum nasabun wala hasadu, bil Mustafa al Mujtaba al Mukhtar sayyidina Muhammadun dahirul ansabi Ahmadu, salli wa sallim ala khairil wara judadan Muhammadin ali asabi sanadu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
الله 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 الله. Ka tattara mu ka tara ka tumbuɗa mu